Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Tsohon kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Wakili ya ziyarci inda aka gudanar da shagalin dinar da aka rantsar da Abba Kabir Yusuf, wato a gidan gwamnatin Kano kenan. Lalle babu shakka tsohon kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Wakili abin ya bada mamaki ƙwarai da gaske ta yadda Abba Kabir Yusuf din yanzu ya sake gayyato shi a wannan lokaci, ta yadda za a gudanar da wannan lamari tare da shi, wanda hakan yake nunawa da cewa hakika wannan sabon CP, ko kuma mu ce tsohon CP na jihar Kano ɗin, wanda ake wa laƙabi da kuma kirari da cewa Singam, hakikanin gaskiya ya kasance yana da ruwa da tsaki a wannan tafiya ta Abba Kabir Yusuf, kuma har muke sa ran za a mai wani babban mukami, wanda hakan ya biyo bayan yanayin yadda Abba Kabir Yusuf ɗin ya gayyace shi inda ake gudanar da shagalin Abba Kabir Yusuf ɗin ya sami nasarar hayewa wannan karaga ta gwamnan jihar Kano ɗin, wanda hakan yi wa mutane daɗi da dama, wanda ake zargin cewa tsohon kwamishinan 'yan sandan wato na jihar Kano CP Muhammad Wakili, wanda aka fi sani da Singam ɗin, lalle babu shakka zai dawo ya ci gaba da gudanar da ayyukansa kamar yadda yake yi a baya, wanda mutane suka samu tabbaci a dangane da yanayin irin kalaman da suke fitowa daga bakin sabon gwamnan jihar Kano ɗin, wato Abba Kabir Yusuf. Hakikanin gaskiya yanayin irin kalaman da suke fitowa daga bakin sabon gwamnan jihar Kano ɗin Abba Kabir Yusuf sun yi daidai da yanayin zargin da mutane suke yi na cewa shi kansa wannan CP Singam ɗin zai dawo wannan jiha ta Kano wajen ganin cewa an magance waɗanda suka yi abubuwan da ba daidai ba a wannan jiha ta Kano, duba da irin abubuwan da suke faruwa yanzu haka a jihar Kano ɗin da cin amana da sauran abubuwa irin na kwacen waya da sauransu. Lalle babu shakka CP Singam ɗin idan har ya dawo jihar Kano ɗin zai kawo babban ci gaba a jihar ta Kano. Kafin dai mu je labarin, ku biyo mu da subscribe tare da ƙararrawar sanarwa. Tun kafin kafuwar gwamnatin Abba Kabir Yusuf a jihar Kano, mutane suke ta raɗe-raɗi game da ikirarin cewa idan Abba Kabir Yusuf ya samu nasarar haihuwa wannan kujera ta gwamnan jihar Kano ɗin, hakika zai kawo sanje-sanje da yawa wanda zai kawo ci gaba, wanda har yanzu ake ganin cewa wannan CP Singam ɗin babban ci gaba ne a cikin jihar ta Kano, duba da irin abubuwan da ya aiwatar a lokacin da yake a cikin garin Kano, wanda ya ta yin abubuwa da dama a lokacin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na wajen ganin cewa an jawo ci gaba da bunƙasa abubuwa irin waɗanda suka dace a cikin jihar ta Kano, wanda rasa da Kanan ta yi ita ce nan hine nan ya sa Kanan a cikin zulumi da kuma cikin fargaba. To menene makasudin da ya sa aka cire wannan CP Singam a cikin wannan jiha ta Kano? Mutane da dama suna ikirarin cewa sanadiyar gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne. To menene abin da ya sa idan ma sanadiyar gwamna Abdullahi Umar Ganduje ne, me ya yi wa gwamna Abdullahi Umar Ganduje, ko kuma menene gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya hanga ya cire mutum adali wanda yake son taimakon al'umma, ko kuma mu ce ya sa jihar Kano ta yi tsit, duk wasu laifuka aka daina aikata su? Mutane suna cewa ba komai ne ya sa gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wannan lokaci ya ga ba zai iya ci gaba da tafiya da shi kansa CP Wakili din ba na nan jihar Kano ɗin, abubuwa ne waɗanda suke mabambanta, wanda kuma ake cewa don kawai ra'ayin kan Gandujen ne, wanda an ce wannan CP ya sha yin ayyuka da dama, Gandujen yana goya mai baya kuma yana ɗaure mai gindi akan cewa abubuwan ya ci gaba da yi abu ne mai kyau, wanda sai daga bisanin kuma da ya fara taɓo matarsa akan cewa zai bincike ta akan wani abu, wato dai gogo. Wannan shine dalili da kuma makasudin abin da ya sa gwamna Ganduje yake ganin cewa lalle babu shakka ya kamata ya dakatar da wannan bawan Allah daga abubuwan da yake yi. Idan dai har ya ci gaba, to fa hakika zai tayar mai da wani balli da yake asirinsa ne shi kadai. Wannan shine abubuwan da mutane suke cewa dalilan da yasa aka cire CP din a jihar Kano. Ku ci gaba da yi mana comment da liking masu sauraron mu na yau da kullum.